Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsaka mai wuya, kashi na 51. Cikin mamaki ya ce, "Baki je makaranta ba ne? Ina Sultana?" Kanta na ƙasa da ce, "Umma ta kira ta ce mu kwaso kayan mu daga gida." Ido ya zaro kafin ya ce, "Ita umman ta ce haka?" Sai ta dago tana kallon sa, lokaci ɗaya tana gyaɗa masa kai. Cikin faɗuwar gaba ya ce, "To yanzu ina Sultana?" Kai tsaye Siyama ta ce, "Tana ɓangaren inna ne." A ransa ya furta tabɗi jam. Ya san ai kuma komai ya lalace, tunda yana da tabbacin inna ba ta taɓa gyara abu ba, sai dai ta ɓata. Kai tsaye ce, Siyama ta je kawai. Shi kuma sai ya isa ɓangaren mama su gaisa. Ita ma ya iske sa'an ta sa'i ma Sakina da Salima, wacce ta iso ita ma da wuri. Kamar da falon Umma, su ma daga gaisuwa ya haɗe ransa. Ya duka ya gaida mama. Ta amsa tana kallon sa cikin mamakin ganin ko razana bata gani a tare da shi ba. Dama kuma suna maganar shi ne ya shigo, sai suka yi shiru. Suna ta mai da yadda aka yi. Salima na kora musu wasu bayanan daga bakinta. Mama saboda maganar na cinta, sai da ta ce, "Sadiq, sai kuma muka ji wani al'amari na ban mamaki." Kai tsaye kalle ta kafin ya ce, "Kamar na me fa?" Sai mama ta kasa magana, ta kuma tana kallon sa. Shi kuma kawai ya miƙe yi mata sallama ya fita. Yana fita Sakina ta ce, "Tabɗi jam, yau akwai kallo a gidan nan." Salima ta ce, "Ya Sadiq ya iya lauya. Jibi suka mafi san abin da ya faru ba." Mama ta yi shiru saboda ta kasa magana. Daman ita fa ta san Sadiq ba shi da tsoro, ba lalle su ga wani razana a fuskarsa ba. Shi ko yana fita sai ya rasa ina za shi, saboda a wannan lokacin yana jiran hukuncin Abba ne. Umma kuma daman ya riga ya ga ta ɗauki nata. Abu ɗaya ya sani shine ya yi kuskuren yin aure ba da sanin iyayen shi ba, amma bai yi kuskure domin ya yi aure ba. Sannan zai tabbatar da cewa an yi masa adalci kuma an yi masa ya ita ma adalci. Ina tsaye a harabar gidan sai ga Sabai'atu ta shigo gidan. Bayan mai adaidaita da dawo daga tasha ya kawo ta. Da Sadiq ta fara cin karo yana jin gidan jikin mota Abba. Tun daga nesa take hararsa, shi kuma sai ya kamar bai gani ba. Ya tare ta, ya shiga yi mata sanda zuwa. Wani kallo ta yi masa kafin ta ce, "Sai kuma idan ka kenan Sadiq. Tare da bazawar matar ta kake ko kai kaɗai ka zo?" Sai ya ji wani iri, amma sai bai yi magana ba. Shi fa daman ya san irin wannan ranar tana zuwa, sai dai shirya mata ne bai yi ba. Sai kawai ya ɗore fuska kafin ya ce, "Ni kaɗai na zo mana." Saboda bayan Sarayya da Sadiqa ba wanda ya san Hasiya ta zo. Sarayya ta ce kada Sadiqa ta yi zancen da kowa. Kai tsaye ta kalle sa kafin ta ce, "Kai yanzu kana ƙaramin yaron ka da kai, har ka san kai mata biyu, kuma ka rasa wa zaka aura sai bazawara, sauran wani ƙatan?" Kamar ya bata amsar ta sai kuma ya fasa. Yana jin zafin bazawarar da take kiran Siya da shi. Sai dai shi yanzu faɗa ba nasa ba ne. Shi ya saka yana tsaye sai ta gama gaya masa dukkan maganganun da ke bakinta. Ta kuma zage sa sarranta shi da Siya, sannan ta wuce cikin gida. Ransa ne ya ji kawai ya fara ɓaci, yana mamakin wai suna kyamatar Siya saboda ita bazawara ce. Kenan sun san komai da ya dangance ta kenan. Turƙa shi, lalle akwai ƙura. Gajiya da tsayuwa, sai ya tunanin ya tafi ɓangaren Abba, duk da shi ma kunya ya hana shi ya ƙarasa. Yana ƙoƙarin juyawa ya ji hon a bakin gate, sai ya dakata. Malam Tajuddin na buɗe ƙofa, ya ga motar Big Sis na shigowa gidan. Saboda hankalinsa na wajen Sarayya, bai kalli wace ce ke gefenta ba, ya ɗauka cikin ‘yan uwansa ne dai. Amma kuma ya sha mamaki, bayan Sarayya ta faka motar ta fito. Ta ɗayan ɓangaren ya ga wata ta fito mai kama da Siya ɗinsa. Ƙarwar ido yayi sanda suka doso sa. Hasiya na yin baya baya, Sarayya yana riƙe mata hannu. Abin da ya ƙara bashi tsoro shine tabbas Hasiya yake gani, amma kanta na ƙasa ta kasa kallonsa tunda ta fahimci shi ne. Na biyu kuma bakinsa na rawa ya ce, "Siya?" Amma kamar ba su gan shi ba. Ta gabansa Sarayya ta wuce riƙe da hannun Siya zuwa sashen Umma ko waiwaye. Bakinsa a buɗe har suka shige kafin ya rufe. Zufa ya ji na keto masa ta ko'ina. Sai kawai ya samu kansa da maimaita hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya ƙara rikicewa ne sanda mota Abba shi ma ta shigo gidan. Duk sai ya dabirce. Ya ɗauka shi ma Abba zai yi kamar bai gansa ba ne. Amma ga mamakinsa yana ganin sa shi ya fara washe masa baki yana faɗan, "Magajin gida, ashe ka iso." Sadiq sai ya ji kamar sai yanzu ne yake ƙara jin guilt na abin da ya aikata. Rungume sa Abba yana masa maraba da zuwa, sannan ya ja hannunsa zuwa ɓangaren sa. Suna tafe yana faɗin, "Ya wajen aikin naku? Fatan dai ba wata matsala ko?" Sai da Sadiq ya haɗe miyo mai kauri kafin ya iya cewa, "Alhamdulillah Abba." Daga nan ya ja bakinsa ya tsuke. Sai dai na tabin Abba da kallo domin ya fahimci yanayinsa, amma ko a fuska bai ga wani alamun sauyi tare da shi ba. A jiya zuciya ya saki a ɓoye, akalla da ya sami 'yar salama. Abu bai ɗauki zafi da shi kamar Umma da sauran 'yan uwansa ba. Shi da Sadiq yana zaune ne kawai a falon Abba, amma kwata-kwata baya cikin cikakkiyar nutsuwarsa. Kunya tare da nadama da wani irin abu sun tare sun lulluɓe sa, da yasa ya kasa sakewa tare da Abba, da ko a fuska bai nuna masa wani abu ba.
Sai ma jansa da hira kawai da yake yi. Bayan sun gama hira aikin, sai kuma ya masa hira abin da za a fitar saboda azumi ya gabato. Tun yana jin kunya har ya zo ya sake yana ba mu Abba amsa tare da shawarwarin da ya nema daga ɓangaren sa. Ganin da ya Abba ya shanye duka abin da ya aikata, sai kunya ta lallabe sa da ya saka ya kasa zama akan kujera. Sai gashi durƙushe gaban Abba a ƙasa, cikin wani raunin murya ya ce, "Abba, dan Allah ka yafe min, na san na yi muku laifi." Sai kuma ya kasa magana, ya koma ya sunkuyar da kansa ƙasa. Yana jin sai yanzu ne ma ya ji me yasa ya aikata haka ba tare da sanin Abba ba. Abba kuma shiru ya masa na wani lokaci kamar ba zai yi magana ba. Dalilin da ya saka ya dago, sai suka haɗa ido da Abba, da ya masa ƙuri da ido yana kallon sa. Sadiq ya ƙara marere cewa yana faɗin, "Dan Allah Abba ka yafe min. Ni haka Allah da kyakkyawan niyyar taimako ne wannan auren kuma." Abubakar. Abba ya katse sa bayan ya kira sunan shi. Da sauri ya amsa har bakinsa na rawa. Abba cikin muryarsa ya ce, "Ni baka yi min komai ba, magajin gida. Turan da na san kai wannan auren, albarka take tare da auren naka. Ni laifi ɗaya kai min da ya fi min ciwo fiye da auren da kai." Abba ya ƙara shi faɗa yana kallon Sadiq da ke duƙe a gaban Abba kamar zai yi masa sujjada. Cikin mamaki ya dago yana kallon sa kafin ya ce, "Abba, wani irin laifi ne wannan wanda ya fi ɓoye muku auren da ne girman laifi?" Murmushi Abba ya kafin ya ce, "Girman laifin shi ne, har yau baka fahimci irin girma da matsayin da kake da shi a cikin zuciyata ba, Abubakar. Girma yadda zaka iya yin abu mai girma haka ba tare da sani na ba. Girma yadda kake tunanin ni ba zan yi maka abin da kake so ba, matuƙar bai saba ma shari'a ba." Sadiq ya ji kamar ya fashe da kuka yana kallon Abba ya ce, "Wallahi Abba." Abba sai ya ɗaga mai hannu kafin ya ci gaba da faɗin, "Ɓacin raina ɗaya da baka ware ni cikin waɗanda za su zama sarrakan sanin wannan al'amarin ba. Abubakar, ko ba a Zaria ba, ko a birnin Sin ne kaga wata mace kana so, ba tare da sanin kowa ba, zan taka na ji na nema maka aurenta. Kuma ni ma zan iya saranta maka magana har sai lokacin da ka so kowa ya sani. Ai ni mahaifinka ne, na fi kowa sanin kyakkyawan halayyarka. Kuma ina da tabbacin duk abin da za ka yi ko za ka aikata shi mai kyau ne." Sadiq cikin murya kamar zai fashe da kuka ya ce, "Abba, na yi tunanin ba za ku amince ba ne, tunda akwai maganar Sultana." Abba ya murmusa kafin ya ce, "Ba wanda ya isa ya ja da abin da Allah ya ce a yi. Kai ai namiji ne kuma mijin mace huɗu reras. Ba kuma wanda isa ya hana ka cike sannan ma'aiki, magajin gida. Ni abu ɗaya nake so na nuna maka shine ka yi kuskure. Ko a gaba ya kamata ka fahimci ni nan zan iya tsaya maka a komai na duniyar nan. Kuma na baka dukkan goyon bayana, sai dai idan abin ya fi ƙarfi na." Sadiq na sauke numfashin salama ya ce, "Insha Allah Abba, na gode sosai, Allah ya ƙara girma." Abba ya amsa da amin amin, yana sake nuna masa kuskuren da ya aikata na ɓoye musu. Tunda shi lamarin aure ai ya wuce wasa. Sadiq ya kalli Abba kafin ya ce, "Abba, Umma ta ɗauki zafi da lamarin. Ta ce Sultana ta kwaso kayanta ta dawo gida. Ni ma kuma da na zo yau ina gaishe ta ta ƙi amsa ni, daga ƙarshe ma ta ɓoye magani na." Abba ya gyara zama kafin ya ce, "Kada ka damu da wannan. Ba zan baka shawarar ka rabu da ɗaya saboda ɗaya ba. Duka matanka ne kuma za ka ci gaba da zama da su. Na riga na yi magana da Sarayya. Na ce ina buƙatar ganin ta da iyalin naka ta Zaria domin samun maslaha da daidaito." Da sauri Sadiq ya ce, "Ai ta zo Abba. Na ganta tare da Anta Sarayya ɗazu kafin ka dawo." Abba sai jinjina kai kafin ya ce, "Shikenan ma hakan yayi. Komai zai warware insha Allah, kada ka damu." Ya faɗa yana dafa kafaɗar Sadiq ɗin alamun lallashi. Sadiq sai tunanin gara ya faɗa ma Abba komai da ya danganci aurensa da Siya tun yanzu. Kafin kuma daga baya ya ji wata magana ya sauran yadda da yake tsakaninsu ta ƙara lalacewa. Nan ya zauna ya fara ba mu Abba labarin tun daga farko da ya fara haɗuwa da Hasiya har zuwa yau, tare da labarin duka aurenta da kuma ƙaddarar da ke cikin rayuwarta. Abba ya ji matuƙar tausayinta sosai, shi kanshi a baya saboda inna da irin maganganunta yana da ɗabi'ar rashin tauhidi. Amma godiya ga Allah da ya bashi yaro mai kaifin basira irin Sadiq. Shine sanadiyar da ya saka ya san Allah shine mai yi, shine mai yin komai a lokacin da ya so, a kuma san da ya so. Cikin tausayin da ya bayyana a saman fuska sai ya ce, "Allahu Akbar, kai babban jihadi, magajin gida. Allah Ubangiji ya saka wannan abin da ka aikata ya yi sanadiyar shiga ka aljanna." Cikin farin ciki Sadiq yake amsawa da amin amin. Abba ya ci gaba da faɗin, "Uwa ka share ma kukanta. Kai ma wata rana Allah ya baka 'ya'yan da za su zame maka sanyin idanuwa, su kuma zama masu jin kukanka, sannan su kasance masu share maka hawayenka." Sadiq na da amsawa da amin, sai Abba ya shiru yana wani tunani kafin ya ce, "Mu ba wannan magana ana. Ka san mata ba lalle su iya fahimta irin wannan abubuwan da wuri ba. Kuma kaga inna ni yanzu tana ji sai kuma ta rikita al'amarin." Kamar Abba ya sani dama shi Sadiq ya faɗa ne saboda tunaninsa ko har da wannan labarin suka sani. Magana Abba sai ta warware masa cewa ba su kai ga sanin haka ba. Abin da bai sani ba shine komai da ya danganci Hasiya ba zai zama sirri ba a yau. Suna nan falon Abba suna hira, Surayya ta kira Abba kan maganar, gashi ta zo da Hasiya.
Sai Abba ya ce Sadiq ya faɗa masa, ga su ma tare. Yanzu an kusa kiran sallah azhar, bayan sun je masallaci sun dawo su haɗa sashen Innani da gaya masu Umma. Daga nan suka yanke kira. Duk da Sadiq na jin tsoro, sai dai ya ji ƙwarin gwiwa samun Abba a kusa da shi. Da ya tambayi Abba ko wanne ya zo masa da labarin auren nasa. Abba ya ce Sarai ce da Sadiqa suka zo da maganar. Daga nan ya yi shiru, ya san halin Big Sis da bin diddigi. Yana da tabbacin har Zariya kila sai da ta je. Daga nan masallaci suka tafi suka yi sallah azhar. Sun jima a masallacin. Abba na ta gaisawa da mutane makota da abokan arzika. Shi ya bata musu lokaci. Suna hanya masa rai ta kira Abba, sannan ta kira Sadiq. Sadiq ne ya amsa kiran nata. Sai ta ce masa suna sashen Innani, su kawai suke jira. Shi ya saka suna shigowa gidan. Bangaren na Innani suka nufa kai tsaye. Abba na gaba, Sadiq na bin sa a baya. Kamar yana ƙirga takun Abba. Da sallama Abba ya shiga falon, Sadiq ya sallama sa iya saman bakin sa amma. Falon nan na Innani a cike yake da ƴan uwansa mata. Shi ba su ne a gabansa ba, sai ya idanuwansa ke son gani a cikin falon. Bai lura da yadda gaba ɗayansa suka zuba masa ido ba, domin ya wani haɗe rai. Ya ma so ya zo da baƙin gilas ya rufe ƙwayar idanunsa. Sannan wacce ta masa shishigi ko ta wuce gona da iri ya taka mata birki. Ato, ai in sun girme sa ai ba su haife sa ba. Allah ya nuna masa siya can gefen Sarayya ta rakuɓe, baiwa Allah kanta na ƙasa. To sai ta bashi, ya san a takura take, ko daga yadda take ta mutsu mutsu zaman bai yi mata daɗi ba. Ko baka da juna biyu kai zaman tankwashe kafa na wani lokaci, ya kake ji? Ballantana ga ciki kuma ya tsufa. Sun da biyo bayan Abba zuwa cikin falon, kamar zai wuce ta ɓangaren siya da Sarayya, sai kuma ya ga Umma gefenta. Kuma mama ce ta inda zai wuce. Irin kallon da Umma ta yi masa ne ya saka da sauri ya je ya zauna a gefen kafafun Abba. Ina zaune ita ma akan kujera kusa da Abba, ga sandarta a gefenta da gilashinta, sai faman cin magani take yi. Daga gefensa ne ya ji ana ta jan majina kuka da shishsheka. Ya juya sai ya ga Sultana wajen kafafun Innani, ta dunkule kanta tana kuka. Mamaki ya kama sa, me abin kuka fi sabilillahi, in ba gata ne ya mutum yawa ba. Karamin tsaki ya ja a ransa ya kaura kansa. Innani kuma sai kallonsa take yi ta cikin gilashinta, tana hararsa. Sai kuma ta waiga barin da Hasiya ke zaune, ita ma ta harare ta. Gani ta magajin gida ya kalle ta ya watsar, kamar ya ga kashi. Ya sa ta ture Sultana da rabin jikin take kusa da kafafunta, tana faɗin: "Ke ni ja can, sakara mara kunya. Me yake wani kuka? Ni da nace miki kwantar da hankalinki, inda ina raye magajin gida bai isa ya tozarta ki ba? Ke ba ma shi ba, kaf a falon nan ba wanda ya isa. Ko da Suleiman ne da kansa kuwa. Saboda haka ki ba kuka. Zan karɓa miki yancin ki. Ba mai haɗa ki zama da ƴar bariki tsohuwar kilaki." Ta ƙara shi faɗa cikin ufula. Da sauri Sadiq ya kalle ta, bai san bakinsa ya kubuce ba. Sai da ya ce, "Ina ni, wace ce tsohuwar kilakin?" Ina ko ba tsoro da ƙarfi ta nuna Hasiya da sanda hannunta, lokaci ɗaya tana faɗin: "Ga ta can, wannan abin mai kama da mayin daga kawo min cikin zuri'ata mai tsafta." Sadiq ya ƙara girman idanunsa yana kallon Innani, ransa na ɓaci, da ƙarfi ya ce, "Innani." Bai sauke numfashi bai ji Umma ta kira sunansa a fusace, "Abubakar." Dole ya shiru, ya koma yana kallon Umma. Lokaci ɗaya yana faɗin, "Na'am Umma." Cikin gargaɗi ta ce, "Kai wa mutane shiru a nan wajen, tunda baka da kunya." Ina jin haka sai ta yi ƙyaci ta ce, "Da kin masa ya zage ni, da yau kun ga illa auren bariki ganin idan ku Salamatu." Abba ne ya gyara murya kafin ya ce, Sirai ta buɗe taro da addu'a. A gefe ɗaya kuma yana mamakin ganin duka 'ya'yansa, shi dai bai ce su zo ba. Sadiq kawai ya buƙaci gani da matarsa. Girgiza kai kawai yayi, a cikin ransa ya ce, "Mata, mata, duk abin da aka haɗa da mata sai an yi haƙuri." Sirai ta yi sallama sannan ta buɗe taro da addu'a kafin ta ce, "Abba, ga Hasiya matar da Sadiq ya aura kafin ya aure Sultana, ga ta nan kusa da ni." Ta faɗa tana dafa ni. Ni ko jikina ba inda baya rawa, daga fuskata kuma hawaye ne ke ɗiga a saman hijabin jikina. Na kasa ɗagowa, duk da na ji idanuwan Sadiq a kaina. Ba maganganu ina ne suka saka ni kuka ba. Sai tun zuwa na cikin gidan nan na fahimci kaf cikin ƴan uwan Sadiq ba wacce ke maraba da ni sai Sarayya. Tunda muka je falon Umma ita kaɗai ke kula ni, na sha maganganun cin zarafi a wajensu. In Sarayya ta tare min su taso mata. Umma kuma da ta fito, Sarayya ta ce na gaishe ta, bata amsa ba. Daga ƙarshe ma ta ce duk su koma ɗaki, sai aka bar ni a falo kamar wata almajira. Daga nan wasu suka shigo, su Saki na kenan, ‘'yan ɗakin mama. Suna kallo na suna taɓe baki. Na gaishe su suka amsa a wulaƙance kamar ba sa so. In a lokacin jikina ya saki, nake kuma da tabbacin ba lalle su bar ɗan uwansa ya ci gaba da aure na ba. Ko yanzu da inna nake ta aibata ni, bai dame ni ba. Ni damuwa ta shine a Sadiq, ina cikin tsaka mai wuya mutuƙar suka ce za su raba ni da shi. Ina cikin wannan tunanin na ji murya Abba na faɗin, "Masha Allah." Da ta so ta zo kusa da ni ta zauna ita ma. Sai gaba ɗaya kowa a falon ya bi Abba da kallon mamaki, musamman ma Umma da Inna ne. Sarayya kuma sai da ta murmusa, Sadiq kuma kamar ya goya Abba. Daman ya san siya ta gaji da wannan zaman. Sarayya ta taimaka min na miƙe tsaye, ƙafafuna sun haye sintim.
Jikina na ɗan rawa. Ta kalle ni kafin ta ce, "Asiya, ki je Abba na kiranki." Ba mu suna gida mata kai, sannan na fara tafiya a hankali zuwa gaban Abba. Amma na saka hannu ina kare cikin jikina, duk da ban isa na rufe shi ba. Allah ya riga ya bayyanar da shi. Bai yi masa duk na nufa ba, sai na nufa ta ɓangaren damansa zan zauna, sai na ji bayana ya kage. Ina cije baki, wajen na gyara kafata sai na ji na turguɗe kamar zan faɗi. Kamar kifta ido, sai ga ni a hannun Asadiq ya riƙo ni cikin sauri, bakinsa na rawa ya ce, "Siya, ki kula fa." Yake faɗa yana kallo na. Kaina na ƙasa ganin gaba ɗaya falon ana kallon mu. Cikin sauri na zame zan zauna, da sauri Asadiq ya kalli Abba yana faɗin, "Abba, kai mata izini ta zauna a saman kujera saboda lalurar da ke tare da ita." Da sauri Abba ya ce, "Ta zauna mana. Ai tana da uzuri. Zauna, zauna, bismillah." Abba yake faɗa. Da sauri ko Sadiq ya zaunar da ni a gefen Abba. Kunya ta kama ni, cikin sanyin murya na ce, "Asadiq, shh," ya ce yana kallo na. Sannan ya girgiza min kai. Dole na yi shiru. Sai da na zauna sannan ya duka, ya miƙa min da ƙafafuwa na. Lokaci ɗaya na faɗin, "Ki ba sa miƙe su ɗan saki, kin ga sun ƙara kumburi." Ni dai kunya da wani irin nauyi sun hana ni ɗagowa. Shi kuma ko a jikinsa, sai ma tashi da ya koma ɓangaren hagun Abba, inda ya tashi ya zauna. Duk da ya san shi ake ta kallo, amma bai yadda ma ya ɗaga kai ba, ballantana ma ya kalli wani a cikinsu. Sultana ce suka haɗa ido, ta yi masa wani irin kallo, shi kuma sai ya kafe ta da ido. Domin sai ya kamar kallon ya fi kama da na reni, yana so ya fahimci abin da take nufi ne. Sai kuma ya ga ta kau da kanta tana share ƙwalla. Abba na zaune yana ɗan murmushi, Nana kuma sai ta hau kada ƙafa tana taɓa taɓan baki. Abba ya juya yana kallo na, da na ji na kasa sakewa. Cikin murya sai ya ce, "'Yata, ya sunanki?" Murya tana rawa na ce, "Hasiya." Sai Abba ya jinjina kai kafin ya ce, "Sannan Hasiya, ina iyayenki suke ne?" Kai tsaye na ce, "Babanmu ya rasu. Sai mahaifiyata Amma tana garin su yanzu. Sai na guda biyu da ƙanwata guda ɗaya." Abba sai jinjina kai yake yi alamun gamsuwa kafin ya ce, "A na tsawon wani lokaci kika san Abubakar?" Asadiq na ɗago ina kallo sai na ga ya jinjina min kai. Shi ya bani ƙarfin gwiwa yi masa bayanin farkon haɗuwata da Asadiq har zuwa auren mu. Abba ya ji tabbas yadda magajin gida ya bashi labarin ne, cikin gamsuwa ya ce da kyau. Shi ma haka ya faɗa min. Sai kuma ya shiru, kowa ya zauna kawai yana kallon sa. Murmushi ya saki kafin ya ce, "Na saka ma auren ku albarka, Allah ya sauke ki lafiya. Ina miki sanda zuwa cikin ahalina." Kowa sai da ya buɗe baki yana kallon Abba, ni kuma shi nake kallo idanuwa na cike da ƙwalla na ce, "Ni?" Sai ya gyaɗa min kai kafin ya ce, "Daga yau ke ma kin zama ɗaya daga cikin ahalina. Gobe insha Allah za mu je Zariya gidan babban ki da ya ɗaura muku aure na samu tabbaci." Sai kuma ya juya yana kallon Sadiq kafin ya ce, "Ka kira abokinka Tahir ya taho shi ma mu je tare da shi." Cikin girmamawa Sadiq ya ce, "To Abba, Allah ya ƙara girma." Kai tsaye Abba ya kalli sauran 'ya'yansa kafin ya ce, "Ga wata 'yar uwa nan kun samu a cikin ku, sai kuma rabce ta cikin ilimi kamar daman kun saba. Ke kuma Sultana, ki yi haƙuri. Ba mu isa mu sauya wannan ƙaddarar ba. Magajin gida zai zauna da ku dukanku a matsayin matansa insha Allah." Umma ta miƙe afsace kafin ta ce, "Abin siyama, wannan wani irin hukunci ne?" Mama na gefe ta ce, "Gaskiya fa, wannan ai ba magana ba ce." Su ma sauran na ta kuskus. Sirere ba ta ce komai ba. Sajida ce ke taimaka Sadiya raɗa suna gulma. Sultana kuma kamar da ƙasa sai kawai ta fashe da kuka. Jin haka yasa kafin ma Abba ya samu zarafin magana inna na ta miƙe, kaɗan ma ya rage bata faɗi ba saboda masifa. Ta ce, "Ishirinki Salamatu, ai Suleimanu bai isa ba. Sannan wannan hukuncin da ya yanke bai yi ba." Abba ya sauke numfashi kafin ya ce, "Inna ni, wannan hukunci yake so na yanke bayan wannan?" Inna na huci ta ce, "Kai masa fata-fata na cin amanar mu da ya mana. Bayan haka a gaban mu ka saka ya saki kilakin nan, ai mata korar kare shine hukuncin adalci Suleimanu." Abba ya ce, "Subhanallah, inna ni. Magajin gida aure yayi ba zaman haramci ba. Kuma shi da niyyar taimako yayi wannan abin. Mun zauna da shi yayi min bayanin komai kuma na aminta da shi." Umma da ke tsaye ta ce, "Kai yi mu bayani, ai bai yi mana ba ko?" Abba ya kalle ta kafin ya ce, "Haka ne, to ku koma ku zauna. Kai Sadiq, juya kai musu irin bayanin da kai min ɗazu." Sadiq da gaba ɗaya ji gwiwarsa ta sare, ni yake kallo, ganin na dukar da kaina ina ta kuka. Komai fa zai faru ba zai bari a tozarta mai mata ba. Cikin gyara zama ya fara bayanansa, haɗuwarsa da Hasiya da aurensu. Sai dai kamar yadda Abba ya buƙata ya ɓoye wasu abubuwa. Ya ƙara shi da faɗin, kuma ni har ga Allah a cikin zuciyata tausayi ne. Sai daga baya na fahimci ba a tausayi in ba su. Ina son siya sannan kuma ina son zama da ita har ƙarshen rayuwata. Umma dan Allah ki fahimce ni. Umma cikin harzuka ta ce, "In na kina fahimce ka fa." Na ce, "In na kina fahimce ka fa, sai aka yi yaya?" Kansa na ƙasa ya ce, "Ki yi haƙuri Umma. Na yi kuskure kuma na yi miki alƙawarin insha Allah hakan ba zai ƙara faruwa ba." Kai tsaye Umma ta ce, "Abubakar, ba zan karɓi wannan auren naka ba.
Sannan kuma wallahi tallahi sai dai ka zaɓa, ko auren da muka sani ko wanda ka yi makanka. Da sauri ya ɗago yana kallon Umma kafin ya ce, "Umma." Hannu ta ɗaga masa kafin ta ce, "Abin da na ce shi nake nufi, kuma a nan wajen zaka zaɓa. Gwara tun wurin na san matsayin da ka ajiye ni." Sai kuma kawai ya fashe da kuka. Inna dai zaraf ta ce, "Kwarai magana Salamata haka take, gwara dai mu san matsayin mu." Abba zai yi magana, inna ta daga sandarta tana faɗin, "Kana cewa tak Suleiman ka gani in ban kwaɗa maka sandan nan ba." Duk da ana cikin rudani ne amma bai hana wasu darawa ba. Abba sai ya koma kawai ya shiru yana kallon ikon Allah. Sadiq ya rasa yadda zai yi, ya tashi ya je gaban Umma ya duka yana faɗin, "Umma, dan Allah ki janye kalamanki. Duka ina son matana, kuma ina son zama da su, ba zan iya zaɓar ɗaya na ba ɗaya ba." Umma na share ƙwalla ta ce, "Sai dai ka zaɓa, tunda haka iya nuna ko ni mahaifiyarka ba da ta cewa a cikin rayuwarka Abubakar." Yadda ta juya masa fuska ne ya saka ya san ta riga ta yi fushi. Mama ya kalla tun kafin ya magana ta ce, "Sadiq, gaskiya ne ba, gwara dai ka sa Halima kanka, kafin ma ta san irin bakin fentin da ke tare da matar da ka aura." Ido ya kura mata yana kallanta. Umma ko da sauri ta juyo tana faɗin, "Wani irin bakin fenti ne soyayya ba? Dan Allah ki faɗa min." Mama ta juya tana kallon ƴaƴanta su Sa'ima, su kuma suka gida mata kai alamun ta faɗa. Sarayya kuma tsoro ya kama ta, sai ta kalli Sajida, ita kuma sai ta ware mata ido alamun ni ban san komai ba. Mama ta gyara zama tana faɗin, "Kun san dai Salima na auren danginta, Alhaji Jibril da ke kanin babanta, da kansa yake faɗa ma Salima matar da Sadiq ya aura farar kafa gare ta. Duk wanda ta rabu da shi ko asarar lafiya ko na dukiya ko na rai. Sannan da bakinsa ya faɗa ya ce tunda aka haife ta iyayenta ke ganin bala'i, har sai da ta yi sanadiyar karya arzikin ubanta, daga ƙarshe ta yi ajalinsa. Sannan mahaifiyarta ta fara ciwon da aka kasa gane kansa, komai nasu ya ƙare, sannan kowa ma ya guje su har su dangin uban nasu. Sannan ya ce auren ta biyu, na farko shi ma sai da komai nashi da na iyayensa suka ƙare, daga ƙarshe ma zaman garin ne ya gagare sa. Na biyun kuma ranar ɗaurin aure ya samu hatsari, an ce har yanzu bai warke ba, ya nakasa ga asarar dukiya. Wallahi an ce duk zuri'ar da ta shiga sai ta tarwatsa su, sun rasa komai nasu. In ba ya asarar rai da lafiya ba an gode ma Allah." Gaba ɗaya falon sai ɗauki salatin su Umma, inda nika mukamewa ta yi a zaune tsabar tashin hankali. Sai kanta ta yi ƙasa da shi, ta san komai ya lalace. Sajida kuma ta mata alama da hannu cewa ba ita ta faɗa ba. Sai yanzu ta tuno da hoton da ta tura ma Salima, shi ya lalata komai. Kafin ka ce mai Salima ta karɓi magana tana ƙara mai da yadda aka yi. Sai nanatawa take yi, wai an ce aurenta mai biyu duka ana sakinta saboda baƙin jinin da ke tare da ita. Shahida ta saka salati kafin ta ce, "Sadiq, yanzu wannan annobar da kowa ke gudu kai ka kwaso mana?" Sadiya kuwa tabɗi jan kawai take faɗi kafin ta ce, "Wallahi Umma Canfi gaskiya ne, mun shiga uku." Abba kuma na zaune yana jin su, yana maimaita sunan Alhaji Jibril. Shi sai yanzu ya san komai da mafarin al'amarin. Yana ganin kima Alhaji Jibril tun bayan da suka haɗa auratayya a tsakaninsu. Amma kuma wannan labarin da ya ji, sai ya ji kwata-kwata ya rena masa. Ta ina za ka biye ma wannan abin da baka da tabbaci a kansa? Kawai sai ya ji kamar ya rena masa kwata-kwata, tunda a baya yana ganin sa mai ilimi ne. Alhamdulillah, to yan tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 52. Ku ci kasancewa ta tsakar gida, ku ci like da kuma na ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci time sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.